Gabaki ɗayanmu muna alfahari da kasancewar iyayenmu su suka haife mu. Kowannen mu yana ji cewa iyayensa mutanen kirki ne, sun fi kowa tsarki da tsafta a wannan duniyar. Ba wani daga cikinmu face yana so a ce ya haifi zuriya tana girmama shi, tana mutunta shi, tana kallon sa a matsayin uba na gari ko uwa ta gari. ‘'Ya'yansa suna alfahari da shi. To amma idan ya kasance lokacin ƙuruciyarmu ba mu gudanar da shi cikin ɗa'a ga Allah ba, mun ƙarar da rayuwarmu wajen raye-raye da kaɗe-kaɗe, to fa ‘'ya'yanmu ba za su taɓa alfahari da mu ba, domin za su tarar cewa iyayensu sun bar mugun tarihi. Wannan fa abin da ya shafi kaɗai masu raye-raye a cikin TikTok kenan. Ya waɗanda suke yaɗa kalaman batsa, zina da maɗigo? Ya kuke tunanin ‘'ya'yansu za su riski wannan abin nan da shekaru 20 masu zuwa ko shekaru 10 masu zuwa? Da wannan nake nasiha ga matasa, samari da ‘'yan mata, a ji tsoron Allah subhanahu wataala. A riƙa sara ana duban bakin gatari. Idan yau mu yara ne, gobe mu ne manya. Idan yau muna da ƙuruciya, wata mu ne dattijai tsofaffi. A daidai lokacin da za mu so kowa ya mutunta mu ya girmama mu, ana iya bankaɗo irin.